Mun gama shi, yanzu kuma za mu tashi a sabon babi, babu nawaqidul wudu, babin da yake bayani game da abubuwan da suke warware alwala. Ubudu babu nawaqidul wudu, babin da yake bayani game da abubuwan da suke warware alwala. In an ce nawaqid, jam'i ne na annaqid, ismul fa'il ne ga naqada, ya warware abu, yanquduhu ay yankuthuhu, yana warware abin. Nawaqidul wudu suna ne da aka ciro, ana nufin abubuwan da suke karya alwala, suke bata ta, ta yadda mutum zai tashi daga sunan mai alwala ya koma sunan mai hadasi, ya tashi daga sunan mai tsarki ya koma mara tsarki. Abubuwan kala biyu ne, akwai hadasi, akwai sababi. Hadasi, kamar yadda muka faɗa, shine duk abin da yake fitowa daga jikin ɗan adam na najasa. Shi kuma sababi, abin da shi akan kansa baya kare alwala, amma ana sa rai, ana kyautata zaton idan mutum yayi wannan abin alwalarsa tana iya karyewa bai sani ba, kamar bacci, kamar shafan mace da sauransu. To a wannan babin za mu yi magana akan nawaqidul wudu, duk da ba mu da lokacin da za mu karance babin gaba ɗaya, to amma dai za mu yi shimfiɗa kamar haka. Abu na farko, malamai sun yi ittifaqi akan cewa duk abin da yake fita daga mafita biyu, ma'ana al'aura da dubura, yana karya alwala. Babu wanda ya saba akan wannan. Gaba ɗaya sun haɗu akan cewa duk abin da ya fita daga mafita biyu a halin lafiya a bisa al'ada, to wannan abin yana karya alwala. Sun haɗu akan cewa fitsari in mutum ya yi shi alwala ta kare, bayan gida idan mutum ya yi shi alwala ta kare, hutu idan mutum ya yi alwala ta kare, mazi in ya fita alwala ta kare, wadi in ya fita alwala ta kare. Sun haɗu akan wannan, ba wanda yake da ja. Amma kuma sun yi saɓani akan abin da yake koma bayan haka. Na ɗaya, abin da ya fita daga mafita ta biyu, mafita biyu, ma'ana dubura da al'aura, amma kuma ba a bisa ɗabi'ar da aka sani ba, ko da ya fita ne ta dalilin cuta, ko kuma ya fita a bisa wata larura. Misali, a fitarsa bisa dalilin cuta kamar yoyon fitsari. Mutumin da yake yoyon fitsari sun yi saɓani, shin yoyon fitsari yana karya alwala ko baya karyawa? Abinda jumhuri suke akai yana karyawa, banda malikiya. Malikiya suna cewa duk abin da ya fita daga mafita biyun nan, duburarka da al'aurarka, namiji ne ko na mace, ba zai karya alwala ba sai idan har wannan abin ya fita a bisa hali na lafiya kuma ya fito ta hanyar da al'ada ta nan yake fita. A wajen malikiya, mutumin da ya fitsari ko bayan gida ko hutu alwalarsa ta karye, amma idan larura fitsarin ya fita bisa hali na cuta kamar mai yoyon fitsari, to alwalarsa bata kare ba. Shi suke cewa salisul bauli, mai yoyon fitsari. Sai mai yoyo na hutu, wanda kawai da'iman yana yawan yin hutu, ko da yayi alwala watakila kafin ya gama yayi so biyar ko shida. In yana sallah kafin ya gama zai iya yin so uku ko so huɗu misali. Wannan shine salisul rihi. Wannan ma a wajen malikiya alwalarsa bata karye ba saboda cuta ce. Haka wanda ya fito, abin da yake fita daga mafita biyun ya fita amma ba a bisa ɗabi'a ba, ta yadda abin da yake fita ta ƙasa sai ya fita ta sama, ko abin da yake fita ta sama sai ya fito ta ƙasa. A wajen malikiya wannan abin baya kare alwala, duk yana cikin jinsin cuta. Kamar mutum ya riƙa yin fitsari ta dubura, ko mutum a ga ya zo fitsari kawai ga bayan gida yana fitowa kamar gudawa ta cikin al'aurarsa, duk baya kare alwala a wajen malikiya. Sai kuma wani abu wanda a ɗabi'a shi a al'ada ma ba ta nan ba wajen fitarsa ba ne. Mutum ya riƙa fitsarin jini, alwala bata kare ba a wajen malikiya, saboda a ɗabi'a mutum baya fitsarin jini. Mutum yayi kashin tsutsa ko kashin tsakuwoyi, idan tsakuwoyin zalla ne suka fita ba sarkin kashi a ciki, alwala bata kare ba. Amma an samu sarkin kashi, ba ruwan malikiya da tsakuwar, ita bata kare alwala ba, kashin ne ya kare alwala. Haka mutumin da ya fitsarin jini ya cakuɗa da jini da fitsari, an gane ko? To fitsarin, in dai fitsarin ya bayyana fitsari ne da yawa ya zubo, alwala ta kare. Amma idan bai bayyana ba, ta yanda ya koma kalar jini gaba ɗaya, alwala ba ta kare ba a wajen malikiya. To daga nan za mu gane cewa malikiya sun yi la'akari da abin da ya fito da ta inda ya fito da kuma yanayin da ya fito da kuma, kuna ganewa ko? Sun kula da menene ya fito daga jikinka. Idan abin da ya fito daga jikinka abin da a al'ada dama yana fita daga jikin ɗan adam ne, fitsari, bayan gida, hutu, ta wannan wajen, to alwala ta kare. Amma idan abin da ya fito din a al'ada ba abin da ke fitowa daga jikin ɗan adam ba ne, kamar tsutsa ko duwatsu, alwala bata kare ba. Wannan shine sharadin malikiya na farko. Na biyu, idan abin da ya fito daga gabanka ko dubararka Ya fito ne a bisa halin cuta, rashin lafiya, kamar mai yoyon fitsari, ko kuma mutum ya riƙa fitsarin jini da abin nan ta sama da ƙasa haka, abubuwa su juye, to alwala bata karye ba. To a bisa wannan, a wajen Malikiya, da wani zai rashin lafiya sai zama da baya iya bayan gida, sai an sa wata roba zai iya fita, to wannan baya karye alwala. Baya iya fitsari sai an sa wata roba ta nan fitsarin yake fita, a wajen Malikiya alwalarsa bata karye ba. Saboda sun ce Allah Ubangiji bai sanya wani abu ya karya alwala ba sai hadasi, kuma hadasin nan ya tattaru cikin me? Abin da ke fita daga mafita biyu bisa halin lafiya. Duk abin da ba haka ba ne ba, suka ce baya karya alwala. Jumhuri sun saba musu. A wajen Abu Hanifa da Sufyan ibn Abdullahi Thauri da wasu daga cikin a'imma sun tafi akan cewa duk abin da ya fita daga jikin dan adam, sawa'un ta mafita biyu ne ko ba ta mafita biyu ba ne, alwala ta kare. A wajen su hatta haɓo yana kare alwala, hatta haɓo yana kare alwala, yoyon fitsari yana kare alwala. A wajen al-Imam Shafi'i ya tafi akan cewa abin da ke fita daga mafita biyu, amma bai damu da shin menene ya fita ba, inda ya fito ta mafita biyu alwala ta kare. Amma abin da nake so in taƙaice mana, ina so in tafi akan abin da yafi inganci, shine fatawar al-Imam Malik da 'yan mazhabarsa. Ba da mu 'yan Maghariba ba ne ba, mu 'yan Malikiya ne na Maghrib ba, a'a, sai dan wannan shine abin da yafi kusa da kitabu was sunna. Zai wahala ka samu a masailul khilaf Malikiya ba su zama su ne aqrabu ila sunna ba galibi. Da haka a nan Malikiya suke da gaskiya cikin wannan mas'aloli. Babu abin da yake karya alwala sai abin da yake fita ta mafita biyu, an gane ko? Sannan kuma a halin lafiya. Da haka duk mutumin da yake yoyon fitsari alwalarsa bata karye ba, wanda ya fitsarin jini alwalarsa bata karye ba, wanda ya kashin duwatsu alwalarsa bata karye ba, wanda ya kashin tsutsa alwalarsa bata karye ba, mara lafiya da bayan gida yake fita ta wata hanya ba ta ɗabi'a ba alwalarsa bata karye ba. Wannan shine abin da yafi ƙarfi daga cikin maganganun malamai. In banda wannan akwai maganganu da yawa. Abin da ya janyo musu saɓani shine ayar da ta zama dalili akan abubuwan da suke kare alwala. Allah ya ce mai auja ahadun minkum min al-gha'iti, sai ce mai aula mastumun nisa. Ya hada tsakanin hadasi da sababi. Sun hada akan cewa duk abin da ya fita daga wannan, duk fitsari da bayan gida da hutu yana kare alwala, domin shine al-gha'it din. Amma sun yi saɓani, shin za a riskar da wani abu da ba su ba cikin su? Shi Malik yana ganin duk abin da ba zai karɓi sunan fitsari da bayan gida ba, ba zai karɓi sunan mazi ko wadi ba, to ba zai karya maka alwala ba dan ya fita ta jikinka, domin babu abin da zai sa ya fita sai larura. Kun gane ko? Ɗan da sauran kuma suke ganin kawai inda ya fito din kawai alwala ta kare. To sai dai abin da muka faɗa, mazhabar Malikiya ta fi ƙarfi akan wannan. To wannan abin da ya shafi hadasi kenan. Sai abin da ya shafi sababi. Nan shi ma malamai sun yi saɓani akan sababi, ma'ana wani abu ne wanda akan kanshi baya kare alwala, kamar bacci, kamar shafan mace, amma kuma hanya ce ta ɗabi'a ce, wato wani abu ne, yanayi ne dan adam zai shiga, alwala tana iya karewa bai sani ba. Ana ganin bacci ne? Ba a ganin sa, balle ka ce ya karya maka alwala. Da haka bacci kan kansa baya karya alwala, amma kuma wani yanayi ne dan adam zai shiga ta yanda da za a tambayi mutum kayi hutu ko baka yi ba, zai ce bai sani ba. Kayi fitsari ko baka yi ba a baccin nan, zai ce bai sani ba. To tunda bai sani ba, kaga yaqini kawai shine me ya kaddara alwalarsa ta kare. To da wannan ne jumhurin malamai suka tafi akan cewa sababba suna kare alwala, waɗanda za mu magana akan su kuma a bisa doran su hadisan da za mu karanta suke. Zamu karanto hadisi na farko insha Allah ta'ala. Allah ya masa rahma ya ce an Anas bin Malik radiyallahu an, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya daɗe shi, sahabban Annabi, qala ya ce kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ala ahdi yantadiruna al-isha'a hatta takhfiqa ru'usuhum. Yace sahabban manzon Allah sun kasance a zamanin sa suna jiran sallar isha'i a masallaci, hatta takhfiqa ru'usuhum, har kansu yana bugun haɓarsu, haɓarsu tana bugun ƙirjinsu, har kansu yana bugun ƙirjinsu, shine tahfiqa din. Yanda in bacci ya bacci sai ga mutum kansa ya faɗo ya daki ƙirjinsa, haɓarsa ta bugun ƙirjinsa. Yace thumma yusalluna, sannan su tashi su sallah, wala yatawadda'un, ba sa sake alwala. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahu ad-Daraqutni wa asluhu fi sahih Muslim. A wannan hadisin asali ne kuma hujja ce mai ƙarfi a wajen waɗanda suke cewa bacci baya karya alwala mutlaqan. Dan mu san cewa malamai suna da mazhabobi game da shin bacci yana karya alwala ko baya karyawa. Gaba ɗaya sun haɗa akan cewa bacci akan kansa baya karya alwala, amma sababi ne, yana cikin asbabu ahdath, hanyar da mutum zai iya alwala za ta karye bai sani ba, sun haɗa akan haka. To sai dai sun yi saɓani akan a wane yanayi ne zai karya alwala ɗin. Akwai mazhabar da ta tafi akan cewa ma kwata-kwata bacci baya karya alwala. Akwai masu wannan fahimta ɗin a cikin malamai.
Su a wajen su sam bacci baya kare alwala, komai nauyin bacci, kai ba ma bacci ba, hatta shafan mace, hatta shafar al'aura mutum ya sa gaban sa ya shafa, akwai masu ganin cewa me innamal wudu'u min hadathin, babu wani abu da zai kare alwala sai ka samu hadasi a gaske. Duk abin da ba hadasi ba ne suka ce kokonto ne. Za ku yi mamaki in na gaya muku suwaye. Daga cikin su akwai al-Imam abin nan al-Imam al-Bukhari. Al-Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari shi fitar da wannan cewa in ka duba fiqhun Buhari a cikin tarjumarsa, al-Imam al-Bukhari da ya babi akan haka, babu man qala innamal wudu'u min hadathin aw kama qala, yake cewa babin da yake bayani akan masu cewa kawai hadasi ke kare alwala, banda shi babu abin da yake kare alwala. Sai koro hadisin Abi Hurairah da aka tambaye shi aka ce ya Aba Hurairah mal hadath, aka ce menene hadasi, sai ce fusa'un aw durat. Hadasi kawai shine hutu mai ƙara da mara ƙara, mana in kai bayan gida ko fitsari ko hutu yayi ƙara ko bai ƙara shine yake kare alwala. A wajen Abu Hurairah bacci baya kare alwala, shafan mace baya kare alwala. Ku je ku duba Fathul Bari a sharhin Al-Hafiz Ibn Hajar shi ya tabbatar da cewa wannan ya ce wala Allah wannan shine fahimta mazhabar Imam Al-Bukhari. Haka Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Badr Allah masa rahama a sharhin sa na Sahih Al-Bukhari ya nasanta cewa ra'ayin Bukhari ne haka. Sannan shine fahimtar shi kansa Abu Hurairah, tunda da aka tambaye shi mal hadath ya Abu Hurairah sai ce fusa'un aw durat. Wanda haka kuma akwai malamai da yawa waɗanda suka biyo baya. Ina zata a cikin su akwai Abdurrahman dan gidan Zaidu dan Aslam da suka ce ba abin da zai kare alwala sai hadasi. Yayin da wasu malaman suka ce a'a akwai sabubba, domin akwai hadisai burjik da suka yi nuni da cewa jumhurin malamai sun tafi akan cewa me wato akwai abubuwan da suke kare alwala bayan hadasi, sun tabbatar da waɗannan asbab ɗin. Suka ce akwai hadisai burjik da suka tabbatar da cewa akwai abin da yake kare alwala wanda ba waɗancan ba. Na ɗaya akwai wato hadisai birjik waɗanda za mu karanta su a nan. To masu cewa kuma bacci baya kare alwala, na ce wannan hadisin shine mai hujjarsu, domin gashi abin da Anas ya ce suna jiran manzon Allah a masallaci har ta kai ga kansu yana bugun kirjinsu amma ba za su sake sallah ba. An ce dalilin faruwa hakan wani mutum ne ya zo dab da za a yi sallar isha, sai ya ce wa manzon Allah ina da wata buƙata a wajenka. Kamar yadda ka san ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, manzon Allah yana da sauƙin kai. Sai Annabi ya bi shi ya ce suka yi ta hira da manzon Allah. To ɗabi'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce idan ka zo wajensa baya cewa ka tafi. Duk inda ka kai da surutu Annabi shi kuma yana da ƙarfin haƙurin ka gama ka tafi. Manzon Allah ba zai ce tafi kai ka ishe ni ba, ko ina da wani uzuri, zai zauna ya ta jiran ka, ka gama zazzage abin da yake cikin ka, sannan ya sallame, sannan ka tafi dan kanka, saboda karrama mutane da manzon Allah yake. To sai wani mutum mai zance ya zo wajen manzon Allah da zancensa, ya kira Annabi yana korawa manzon Allah matsalolinsa, Annabi yana saurara sai yana bashi amsa. Aka ɗauki lokaci har sahabbai suka cika a masallaci, har ta kai ga sun yi bacci a zaune, Annabi bai dawo ba. Wannan martani ne ga Abdul Jabbar da fasikan mabiyansa waɗanda suke jingina manzon Allah da fasikanci, wai saboda wata baiwa ta ce ina da buƙata a wajenka. Suka zo suka ce wai buƙatar da ake nufi wai ya je ya yi wani abu da ita. Haka ya fasara duk duniya shi kaɗai wannan fasara. Ko ƴan Shi'a da suke sukar Ahlus Sunna ba su taɓa fasara wannan ba, su ce haka ake nufi. Shi yasa aka jingina batanci aka ce shi ya batanci ba wani ba. To yanzu kun ga a nan namiji ne zuciya yana da buƙata wajen manzon Allah. Akwai ruwa ma da ta ce yaro ƙarami ne sai ya kama hannun manzon Allah ya ce ya Rasulullah ina da wata buƙata, zo mu je ga raƙumi na can ka tatsa mana nono a jikin taguwata. Sai manzon Allah ya je ya tatsa masa nono. Akwai ruwa da ta zo ta nuna yaro ya ja hannun manzon Allah ya kira shi, manzon Allah ya masa aiki. Saboda girmamawa manzon Allah ga ababen halittu. Ya kasance cikin hidimta al'umma tare da girman kwarjininsa sallallahu alaihi wasallam. Ba a iya hada ido da shi, ko ba a iya cewa kar ku ja ku zaci aiki suke sa Annabi. A'a, daga ciki akwai mata, akwai yara ƙanana. Idan mace ta zo da bukatunta za ta zo ta tambayi Annabi ya saurare ta. Babba ya zo, shi ko yaro ina ya ga hankali? Ko kai yanzu yaro idan ya san zaka mai me zai hana ya riƙe hannunka ce dora mun kayan nan. Yaro yana ɗiba ruwa a famfa nan na bakin masallaci, in ya ga wani mai ɗan sakin fuska sai ce da Allah dora mini aka kaina, ko ba haka ba ne ba? To Annabi haka yake. Ko yaro ne ya ce ga dabba ta nan a tatsan mun nono, ko ga kayana nan a dora mini, Annabi zai tsaya sallallahu alaihi wasallam yayi, ba zai ce shi mai girma ba ne, shi sarki ne ko shugaba ba ne sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan mutum ya zo cika Annabi da zance, lokaci ya ƙure har isha ta ja, ita dama lokacin ta mai tsayi ne, har suka yi bacci kansu yana bugun ƙirjinsu. Sai maza Allah ya shigo masallaci, sai suka miƙe suka yi sallah, inji Anas, Yace wala yatawadda'un, ba su wani sake alwala ba. Wannan hadisi ne ingantacce, hadisi ne ingantacce. A cikin fiqhin wannan hadisi za mu fa'idantu da cewa bacci baya kare alwala mutlaqan. Shine fahimtar Bukhari, shine fahimtar Abu Hurairah bisa zahirin wannan hadisin. To amma kuma malaman da suka ce bacci yana cikin sababban da suke kare alwala sai suka yi saɓani. Akwai yanayin da baccin zai kare alwala, akwai yanayin da baya kare alwala, domin su hada tsakanin dalilai biyu duka. Domin wasu hadisan sun yi nuni da baccin baya karyawa, wasu hadisan sun yi nuni da cewa baccin yana karyawa. To dan kada ai watsi da wasu hadisan sai aka ce to a hada duka ai aiki da su. Shi Imamu Malik sai ya duba siffar baccin kansa, an gane ko? Shi siffar baccin ya duba. Shi kuma al-Imamu Ash-Shafi'i sai ya duba siffar mai baccin. Abinda Malik yake cewa shine, duk sanda mutum ya bacci, kawai abin da za mu duba baccin yayi nauyi ko bai nauyi ba. A wajen Imam Malik bacci kala biyu ne, akwai mai nauyi akwai mara nauyi. Idan bacci bai nauyi ba to alwala bata kare ba, saboda wancan hadisin da Anas ya kawo, domin ai ya tabbata a zaune suke. Bacci ku a zaune bacci ne da baya tsayi, kai ya kubucewa mutum ya fado kan kirjinsa abu ne da yakan faru ga mutumin da baccinsa bai nauyi ba galibi. Wanda kwa baccinsa ya nauyi jikinsa ne gaba ɗaya zai faɗi ƙasa sai ya tallafe ya dawo galibi. Haka ne ko? Da haka Malik ya ce wancan hadisin na Anas za mu ɗora shi akan wanda baccinsa bai nauyi ba. Shi kuma al-Imam Shafi'i sai ya duba siffar mai baccin kansa. Shi Malik baccin ya duba, in ba mai nauyi ba ne baya kare alwala, idan yayi nauyi yana kare alwala. Shi kuma Imam Shafi'i ya ce a'a, duba shi mai baccin kawai. A wane yanayi ya bacci? In a zaune ya cir, ya zauna cip cip da shi ya rinka bacci, to baccinsa bai yi nauyi ba kenan, a alwala ba ta kare ba. Tun daga hadisin Anas ya ambaci cewa a zaune suke takhfuqu ru'usuhum. Amma in a kishingide yayi ko a kwance baccin, to alwalarsa ta kare. Wannan shine abin da al-Imam Shafi'i ya duba. Yayin da al-Imam Ahmad yake ganin cewa in mutum ya bacci a zaune ko a zaune a kwance, alwalarsa bata karye ba, sai in wani abu ya wanda ya karye alwala, kamar ya karkata ga waccan a afwan, sai dai in a sallah ne kai. A wajen al-Imam Ahmad, idan mutum ya bacci a zaune ko a kwance, alwalarsa bata karye ba sai idan a cikin yanayin sallah ne. An gane ko? Afwan kai, alwalarsa, ya salam, alwalarsa ta karye sai dai in a cikin sallah ne. Misali, mutumin da yake sallah sai ya bacci a tsaye, a wajen Abu Hanifa alwalarsa bata karye ba. Yana sallah sai bacci a ruku'i, alwalarsa bata karye ba. Yana sallah sai bacci a sujjada, alwalarsa bata karye ba. In a cikin sallah ne, domin ba zai yi bacci ya nauyi a sallah ba a wajen Ahmad. Amma in a wajen sallah ne, alwala ta karye. Me kulasar magana? Kuma me magana tsayayya zababbiya ta malamai? Shine abin da Imam Malik yake akai. Bacci idan yayi nauyi, nauyin da baka iya jin hayaniyar waye a gefenka, ta yanda za a zo kusa da kai a yi hira a tashi baka san su waye ba, ta yanda za a zo kanka a yi ma haka baka ga hannun wanda yake maka ba, ta yanda watakila da za a kira sunanka bai zama dole ka farka ba sai an yi da ƙarfi, baka san ina kanka yake ba, baka san waye kai ba a lokacin, a duniya kake ko a lahira. Kaga wannan baccin yayi nauyi, to alwala ta kare, saboda hadisan da za su zo a gaba. Amma idan kai baccin da ko a zaune ne ko ma a wani yanayi ne, kai ko da a kwance ne, amma kuma baccin bai nauyi ba, baka na ɗaya baka jima da yi ba, kana farawa, sannan kuma watakila kana ɗan jin hayaniyar mutane, watakila a ranka ma kana jin barin tashi barin tashi, kuma gashi kana gyangyaɗi. To galibi irin wannan baccin shi ake kira da suna bacci mara nauyi, alwala bata kare ba. Da Allah an fahimta. Da haka wannan shine rajihan magana. To yanzu kenan wancan hadisin na Anas yana nuna mana me? Duk wanda ya bacci baccin da bai nauyi ba, alwalarsa bata kare ba, amma in yayi nauyi alwalarsa ta kare. Allah ya masa rahama ya ce wa ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Nana Aisha Allah ya daɗe ita, qalat tace ja'at Fatimatu bintu Abi Hubaysh ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Fatima yar Hubaysh sahabiya ce ita ba, sai ta zo wajen manzon Allah. Kun ga wannan ma raddi ne ga waɗancan mutanen. Annabi sallallahu alaihi wasallam makaranta ne, maza da mata na zuwa wajensa, yara da manya, domin shi uba ne na al'umma, uba ne na gaba ɗaya al'ummar duniya gabaki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kwarjinin manzon Allah ya wuce a tarihin annabi, duk da kyan da Allah ya wa manzon Allah, saboda kwarjinin sa mace ɗaya aka taɓa samu ta zo ta yi ƙarfin hali ta ce tana son annabi, kuma shi bai aure ta ba. Duk matansa sallallahu alaihi wasallam shi yake ganin su ya ce yana son su, tare da kyansa, amma yana da ƙarfin kwarjini, ba abin raina ba ne.
Jabir bin Abdullahi ko shi ko Abdullahi bin Amr yake cewa ba mata ba ko mu ba mu fi iya haɗa ido da manzon Allah ba saboda girman kwarjininsa. Mafi yawan matansa ya aure su ne domin tausaya musu sallallahu alaihi wasallam, saboda kamala kwarjininsa. Wata mace ta zo ta ce ya Rasulullahi wahabtuka nafsi, na baka kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, bai ba ta amsa ba. Wani a gurin yake cewa ya Rasulullahi in baka buƙata ni ina buƙata. Mata sai da ta ji kunya sosai. Wani ya ce in baka so ni ina so. Manzo Allah ce kana da kaza abin da zaka bata sadaki? Yace bani da komai sai alqur'ani. Annabi ya karanta ko qur'ani ya karanta, sai aka daura auren su da ita wannan mata. Allah kuma yawa annabi alƙawarin shi kadai yake da wata dama da duk duniya ba mai ita, shine annikahu bil hiba. Allah ya ce wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Mace mu'mina, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa banati ammika wa banati khalika ko wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika. Sai ce gaba me? Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Duk an halatta wa annabi ya auri matansa na aure na gida lokacin bai cike 11 bai cike 9 ba, ba dakatar ba lokacin. Sannan aka ce ‘yar ammansa da ‘yar baffansa duka an halatta masa, da ‘yar innarsa da ‘yar gwaggwansa. Sai aka ce da mamacin da ta zo daga sama sardan ta ce ya ma'aiki ina son ka, na baka kaina kyauta. Idan manzo Allah ce qabiltuki, na karɓe ki, shikenan ta zama matarsa sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba wanda yake da wannan baiwar sai shi. Ba sadaki, ba wali, ba shaidu. Wata mace ta zo ta ce na baka kaina, ko da a wani guri ta samu daga shi sai ita. Annabi yana cewa na karɓa, shikenan ta zama matarsa halal malak. Shine ahlan laka dan. Saboda mai darajar sa wajen Allah, dan gatan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma saboda karamcin sa ba a taba samu ya auri mace ta wannan hanyar ba. Shine Bahaushe yake cewa ana barin halal dan kunya. Manzon Allah sai ya kyamaci ma duk da an halatta bai aura ta wannan hanyar. Daga nan za mu gane annabi ba masha'awanci ba ne, sabanin abin da makiya suke faɗi. Matan nan da ta zo ta ba da kanta annabi bai karɓe ta ba. Wala Allah jin haka yasa wata ma bata ƙara zuwa ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan mata Fatima sahabiya ce. Sahabiya ce ta zo makaranta ne wajen manzon Allah kamar yadda sauran mata suke zuwa. Sahabbai za su zo, matansu za su zo, ƴaƴansu za su zo. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam uba ne, malami ne, shugaba ne, jagora ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne. Da ta zo gaban manzon Allah ta ce inni imra'atun ustahad. Ta ce ya ma'aikin Allah, ni mace ce da nake fama da jinin cuta. Jinin cuta, ina fama da jinin cuta. Ta ce fala athur, kwata kwata bana samun tsarki, da'iman a cikin jinin nake. Saboda jini kala biyu ne. Akwai damu haidin, akwai damu istihada. Ko mu ce kala uku ne, damu haidin, damu nifas da damu istihada. Jinin al'ada shine jinin da mace take gani duk wata ko wasu kwanaki da suke kewayo mata a wata. Sai kuma jinin haihuwa wanda take gani bayan ta haihu zuwa kwanaki 40 ko ƙasa da haka ko sama da haka kaɗan. Sai kuma jinin cuta. Jinin cuta wani jini ne da yake fitowa daga wata jijiya da ke ƙasan mahaifa can, wacce suke ci mata adil. Wato wannan jijiya tana fesar da jini, to wannan jinin shine jinin cuta. Kamar rauni ne mace take ji, an ce shedan yake girgiza wannan jijiyar sai ta ji rauni sai jini ya ta zuba. To jinin al'ada da na haihuwa shine yake hana mace ta yi sallah, yake hana miji ya kusanci mace, yake hana mace ta yi azumi. Amma jinin cuta idan ya zo, wannan darura ne, ya halatta mace ta yi sallah da shi a jikinta, ya halatta ta yi azumi da shi, ya halatta ta yi me duk abin da har mijinta ya halatta ya kusance ta. Ya Allah, an fahimta? Jinin cuta kenan. To ita bata sani ba, ta zo take cewa ya ma'aikin Allah, inni mar'atun ustahad, ni mace ce da nake fama da jinin cuta. Fala athur, kwata kwata bana samun tsarki, ma'ana jinin baya tsayawa. Afa ada'u sala, shin in daina sallah? Qala la, sai manzon Allah ya ce a'a, ki ci gaba da sallah. Inna ma zalika irqun, wannan jini ne na jijiya. Walaysa bihaidin, ba jinin al'ada ba ne, ma'ana ba jini ne da yake fitowa daga mahaifa, daga cikin ƙwayayen haihuwa da kika sani ba. An fahimta? To a nan ne malamai suka fitar da fiqhu akan waɗannan jinanan guda biyu. Na ɗaya, ko dai ya kasance mace ta san gwargwadon kwanakin, afuwan kai kafin mu zo wannan, shine wato jinin al'ada daga ina yake, na cuta daga ina yake. Shi jinin al'ada daga cikin mahaifa yake, shi kuma jinin cuta kwata-kwata ba daga mahaifa yake ba, daga wata jijiya yake a ƙasan mahaifar. Kun gane su bambancin su? Jinin al'ada an ce wasu ƙwayaye ne guda uku. Bincike na addini ya tabbatar, na likitanci ya tabbatar.
Ƙwayaye ne guda uku a cikin mahaifan mace. Waɗannan ƙwayaye suna zuwa wa mace duk wata ne, shine dauru ɗin. Duk wata waɗannan wato ƙwayaye za su zo mata, sai su cure a cikin mahaifarta. Idan aka ci sa'a daidai lokacin da ƙwayayen suka halarto, misali a ƙaddara a wannan watan ƙwayayen sun zo, kwata-kwata namiji bai kusance ta ba, to shikenan wannan macen, wannan kwan an ce galibi yakan yi kwanaki 3 ne, wasu sun ce kwanaki 3, ina iya haurawa. In kwanakinsa suka wuce da zuwa da yawa dai, abin da ni wani likita ya shaida mun ya ce galibi kwana 3 yake in ya zo. Idan yi wannan kwanakin, idan ba a samu namiji ya sadu da mace ba, sai wannan kwan ya fashe. Idan ya fashe shine sai jinin nan ya riƙa kwaranyowa, sai mace ta fara al'ada. Sai wani watan kuma kwanakin da ta yi wannan, a irin wannan kwanakin za ta maimaita, wannan ƙwayayen za su ƙara zuwa su ɗauki wannan kwanakin a mahaifa. Ana jira namiji ya sadu da ita, in ba a samu ba sai ƙara fashewa. Haka za ta yi har a yi mata aure. Shi sa iyaye da zarar mace ta ce bata ga al'adarta ba, sai hankali ya tashi. A ce ta ce na yi batan wata, sai a ce to fa akwai matsala. Idan matar aure ce ta ce ta yi batan wata bata ga al'ada ba, sai a riƙa murna ta samu ciki. Saboda me? Wannan ƙwayaye idan suka zo, da zarar namiji aka dace cikin wannan kwanakin da suka zo kafin ya fashe, namiji ya sadu da ita, to manin namiji yana shiga mahaifa kai tsaye zai fasa waɗannan ƙwayayen. Kamar da wani likita ya tabbatar min, ya danganta da yanayin idan wannan ƴaƴan manin suka je shiga mahaifar. Idan gaba ɗaya ƙwayayen guda uku kowanne ƙwayan mani ta fasa ta shiga, shine za a samu ƴaƴayen uku. Idan kuma sun shiga cikin ƙwaya uku, ƙwayan mani guda ukun suka shiga cikin ƙwai biyu, misali ƙwai ɗaya, duka ƙwaya ukun, to wancan sauran za su cure da ɗayan ne su zama guda ɗaya, amma nan ne za a samu ƴan uku masu kama ɗaya, sun shiga ƙwai ɗaya kenan. Amma idan kowanne kwan sai shiga, shine za ga kowa kamarsa daban. Idan ƙwayan mani biyu ce ta shiga cikin ƙwai ɗaya, za ga ƴan biyu masu kama ɗaya. Idan kuma kowanne kwan sai shiga, sai ga Hassan da Husaini ne, ba wata kama tsakaninsu. Ka duba hikimar Allah. To daga nan gurin sai wannan kwan ya cure a cikin mahaifan mace, shine za a juya shi da maninta da namiji a juya, sai ya koma me, a tattara shi sai ya koma gudan jini. Daga nan sai ya koma tsoka. Daga nan mace ba za ta ƙara ganin al'adarta ba, sai in wani yanayi dai za ta iya jin kaɗan ya zai iya zuwa mata. Amma galibi mace mai ciki ba ta al'ada sai da wata larura galibi akan samu je, musamman mai shayarwa takan ɗanyi. To wannan kwan ba zai sake zuwa ba, dama aikinsa kenan, kuma an samu wani ba zai zo ba. Shine mace ba za ta sake al'ada ba tana da ciki. To fa har sai ta haihu. Idan ta haihu sai wannan kwan ya dawo. Tana haihuwa kuma dawowa zai. Kafin ma ta haihu wannan kwan ya ƙara zuwa kuma ya fara aiki. To yanzu kuma kwan ba buƙata, ƙofofinsa a rufe suke, ba buƙata yake namiji ya sadu ɗa ya shiga ba. Ko da namiji ya sadu ita, sai dai maniyyin sai ya bi jikinta gaba ɗaya, shine zaka jikinta yana kyau. Amma waɗannan ƙwayayen me suke jira? Kawai haihuwa suke jira. Ana haihuwa sai waɗannan ƙwayayen su ƙara fashewa, maimakon su zo a jini wannan karan sai su koma ruwan nono. Ku duba hikimar Allah. Shi yasa zaka mace in ta kusa haihuwa nonuwanta sun cicciko, saboda wannan kwan yana pumping, yana jiran aikinsa. Tana haihuwa shikenan sai kwan ya fashe gaba ɗaya. Yana fashewa shikenan sai ya koma ruwan nono. Ku duba ni'imar Allah subhanahu wataala. Shi yasa zaka ga zai wahala mace mai shayarwa ita ma ta al'ada, saboda ƙwayayen in sun zo suna zama nonon da yaro yake sha. Duk wannan reno ne da Ubangiji yake wa Allah, farawa da karewa, subhanahu wataala. To wannan shine asalin jinin al'ada. Idan kuma ba a samu ba, shine jinin yake zubewa kamar yadda na gaya muku. Shine wannan abun kwan yake narkewa ya koma jini. To wannan jinin al'ada kenan. Yanda ake gane jinin al'ada, duk da bayanin sa zai zo babi na musamman a baya ma mun yi, shine na ɗaya, jinin al'ada yana da kauri. Shi kuma jinin cuta gudu yake, ba shi da kauri. Na biyu, jinin al'ada yana da launinsa ja ne baki, jan baki ne, shine suke cewa maru kala ne ko? To haka za ka gansa. Shi kuma jinin cuta ja ne shatau irin jinin jikinka. Jinin al'ada yana da ɗoyi da wari, ta yanda in tsautsayi zai sa ka shaƙa sai ka ji kanka yana ciwo saboda munin ɗoyinsa. Shi kuma jinin cuta ba shi da wannan ɗoyin, kawai ƙarni garas irin ƙarnin jini da ka sani. Da wannan za mu ce gaba ɗaya jinin cuta siffarsa daidai take da jinin jikinka, siffarsa daidai take da jinin zakara idan ka yanka, in jinin zakara irin na mutum ne. Amma ka kwatanta da raunin da ka ji a yatsanka jini ya ɗiga, to kalar jinin cuta ɗaya da wannan ne. Kuma yanda wancan yake ƙarni wannan ma ƙarni yake, yanda wancan yake gudu wannan ma gudu yake.
Shi ko jinin al'ada zai zo baki, ja ne baki, yana da ɗoyi, sannan kuma ainihin baya gudu. To anan ita ta san jinin cuta take. Ta zo ta ce, ya Rasulullahi, inni mar'atun ustahad, ina fama da jinin cuta, fala tuhur, kwata kwata bana samun tsarki, jini yana ta kwaranya na larura na cuta ba na al'ada ba. Afa adha'u sala, shin daina sallah? Qala la, annabi yace a'a, inna ma zalika irqun, wannan jinin jijiya ne, walaysa bi haidin, ba jinin al'ada bane. Da haka fa idza aqbalat haidatuki fada'i salah, idan kwanakin al'adarki sun juyo, shine fa idza aqbalat haidatuki, idan al'adarki ta juyo, fada'i salata, to kiya iya daina sallah. Ma'ana ki zauna a matsayin ki na mai jinin cuta, ki ci gaba da sallah duk da jinin yana zuwa. Mijinki ya kusance ki a matsayin matarsa duk da jinin yana zuwa. Ya halatta a sadu da mace wacce take jinin cuta, ya halatta. Akwai wani abokina da gaya matarsa ta jinin cuta, ya aure ta shekarar su 6 da ita. Ce cikin shekaru 6 nan sai dai zo da leda, ya ce irin ledar nan ta siga, ta buhun siga, sai ya shimfiɗa mata. Haka suke iya bacci da ita. Kafin gari ya waye wannan jinin duk ya ɓata wajen. Yar uwarsa ce, dan wa dan kane ma aka masa aure. Ce haka ya ta haƙuri da ita cikin shekaru 6 har Allah ya bata lafiya. Kaga wannan ya yi me ake cewa, ya riƙe alƙawari ko? Ba kowane namiji bane zai iya jura wannan. Mace ta zo za ta kwanta ta saka kullun sai ka sai wannan ledar saboda jinin cuta da take, amma haka ya haƙuri ya zauna da ita. To daga nan mata za su gane wato girman namiji a kansu, duk da wani namijin ba zai jure ba, amma maza da yawa sukan iya jure irin waɗannan abubuwa. Mace tana irin wannan larura kai har al'ada ɗin kanta, yanda mata wasu in suna yi wata ƙazama ce, shi yasa ake so mata su riƙa amfani da turare da duk miski da ake faɗi. Wacce in tana al'ada tana gifta ka ba ma sai an gaya maka ba, zaka ji wannan ɗoyin yana tashi. To mata sai a kiyaye. To da haka tace ita fa ba ta yi, ta daina sallah. Annabi yace fa idza, yace la, inna ma zalika irqun, wannan jinin jijiya ne, walaysa bihaidin, wannan ba al'ada bace. Fa idza aqbalat haidatuki, idan kwanakin hailarki ta juyo, fada'i salata, to sannan zaki daina sallah. Wa idza adbarat, idan ta ƙara juyawa ta tafi, faghsili anki dama, ki wanke wannan jinin, thumma salli, sannan ki sallah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Har yanzu ba mu faɗi fiqhun hadisin ba. Anan annabi ya gaya mata wancan jini da take ba al'ada bace, jinin cuta ne. Abin da ya kamata ta yi, idan kwanakin haila sun juyo, to sannan za ta daina sallah. Misali, ta saba duk 25 tana al'ada ga wata, misali watan musulunci ko watan bature, ya danganta da wani wata take lissafi. Ita ɗabi'a ta ce duk 25 ga wata zuwa 27 da tara, kwana 4 kenan ko tana take al'ada, ko kuma 25 zuwa 3 ga wata, sabon wata take yi, ko kuwa ta saba ita duk 10 ga wata zuwa 15 ga wata take, ko kuwa duk 20 zuwa 23 take yi. Duk mace ta san wannan, amma akwai waɗanda su kuma haida su bata da lokaci. To idan wacce take cikin waɗanda suke iya haida su take tsayawa a guri ɗaya ne, ta yadda kowane wata ta san nawa ga wata take farawa, nawa ga wata take karewa, sai kuma Allah ya jarrabe ta da jinin cuta. Kaga yanzu ba za ta tantance yaushe ta yi al'ada ba, yaushe ne ba ta yi ba, domin jinin ya tashi kwata-kwata kalar jinin al'ada ba a gani, na cutar kawai ake gani. Kenan jinin al'adar zai zo amma ba za a gane shi ba, saboda ya rikide ya saje da na cuta din. To sai annabi ya bata ka'ida ya ce to tunda kin san kwanakin da kike al'ada, in irin wannan kwanakin sun zo to ki kaddara ke mai al'ada ce. Kuma mace ta san galibi a ranakun ma wajen ƙarfe nawa take farawa galibi, to lokacin yana zuwa kawai ta kaddara ita mai al'ada ce. A lokacin ba za ta yi sallah ba, ba za in wannan lokacin ya zo ba za ta yi azumi ba. Kun gane karatun? Shi yasa ko da a ce bata ɗauka ba, misali ta saba gobe wajen ƙarfe 9 take al'ada na safe, ko ƙarfe 11 na safe ko azhar, to a daren rana kan ma ta ɗauki azumi. Tunda ita mai jinin cuta ce, tana jinin cuta ta saba, kuma gobe a lissafin ta sanda take da lafiya ƙarfe kaza haida takan zo mata a cikin yininta, to ba za ta yi azumi ba, domin tana jiran kwanakin wannan haida din. Duk da suna cewa sai ta kame bakinta har zuwa wannan lokacin, amma ba shi da fa'ida domin ba azumi ba ne. To saboda haka mace ta haddace kwanakin da haida take zo mata. Idan cuta ta zo mata ta yanda jinin baya tsayawa, to daga zarar kwanakin haida din sun zo, ta san a irin wannan kwanakin take al'ada, shikenan sai ta kame ta daina sallah. Bai halatta mijinta ya kusance ta ba har sai kwanakin sun tafi. Shine wa idza adbarat, idan ta tafi, ma'ana kwanakin suka tafi, faghsili anki dama, sai ki wanke jinin. To me annabi yake nufi da ta wanke jinin? Ma'ana ta yi wanka. Yace thumma salli, sannan ki yi sallah.
Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Walil Bukhari, a ruwayar Bukhari ce thumma tawadda'i li kulli salatin, sannan ki riƙa yin alwala yayin kowace sallah. Wa ashara Muslimun ila annahu hadhafaha amdan, amma Imamu Muslim da rawaito ruwayar ya ce yayi ishara da cewa ya goge ta da gangan. Shi Bukhari ya ambata cewa mai thumma salli thumma tawadda'i li kulli salatin, ki sallah kuma kowace sallah ki mata alwala. Amma Imamu Muslim sai ya takaita akan thumma salli, kuma ya ishara da cewa yana sane ya shafe, shine wa ashara ila annahu hadhafaha amdan. A me yasa Muslim ya shafe ƙarin thumma tawadda'i li kulli salatin da gangan? Saboda ya ce ruwaya ce shadza, ɗaya daga cikin masu ruwaya ya saba wa thiqat waɗanda ba su ambaci lafazin ba. Da haka a wajen Muslim yana ganin thumma tawadda'i li kulli salatin bai inganta ba. Dama kuma gashi Bukhari ya kawo a cikin Sahih Bukhari, kuma Sahih Bukhari asahhu min Sahih Muslim. Haka ne ko? Kamar yadda ainihin al-Imam Suyuti a cikin Alfiya me ya faɗa game da su? Yake cewa mai ala sawabi fi sahih afdalu wa man yufaddil musliman fa innama tashihahu wa sun'ahu qad ahkama. Da haka Sahih Bukhari shi yafi inganci. Waɗanda suke fifita Muslim akan Bukhari kyawun akan kyan tsari ne ba inganci ba. An gane ko? To saboda haka Sahih Muslim, Bukhari yafi Muslim inganci, saboda sharɗan Bukhari aqwa min sharɗi Muslim. Bukhari ya sharɗanta mu'asara da al-luqi, shi kuma Muslim ya iktifa'i da al-mu'asara kawai. A wajen Bukhari baya karɓar hadisi a wajen rawi sai ya tabbata cewa zamanin sa ɗaya da malamin da ya karɓo hadisi daga garas. Misali, da wani zai cewa Bukhari na ji wa hadisi daga wani an wane, to Bukhari ba zai karɓi hadisin ka ba sai ka tabbatar masa wannan wanda ka faɗa ba kun haɗa kai da shi. Amma idan kawai zamanin ku ɗaya, to ba zai karɓi hadisin ka ba. Ko kuma ya an koro masa isnadi sai ji a cikin masu ruwayar akwai wani mutum shi da malaminsa sun yi zamani amma bai tabbata sun haɗu ba, to Bukhari ba zai karɓi wannan hadisin ba, domin akwai yiwuwar inqita'i cewa a wajen wani jiyo bai ambata ba, bai ambace shi ba. Idan ba a san waye ba to zai iya akwai rauni. Shi kuma Imam Muslim sai ce a in dai an yi zamani ɗaya shikenan. Har ma a cikin muqaddima ta Sahih Muslim yayi raddi mai zafi ga Bukhari din da malaminsa Ali bin al-Madini da suka sharɗanta al-Luqi, ya musu martani. To amma kuma sun fi shi gaskiya. Magana ta gaskiya, a tabbatar da bayan an yi zamani kuma an haɗu ɗin ya fi ƙarfin inganci sama da a ce kawai zamanin mu ɗaya. Dan zamanin mu ɗaya da wani malami na ce ya ce kaza, bai zama dole a wajensa na ji ba. Amma idan ya tabbata ni ɗalibinsa ne, mun haɗu na karɓa a wajensa, wannan ya fi ƙarfin hujja sama da kuma bayan haka. To saboda haka a Bukhari ya fi inganci. To amma a nan Muslim ya shafe ruwayar da lafazin thumma tawadda ila kulli salatin da gangan, saboda a wajensa ruwayar shadda ce. Amma magana rajiha, yanda Bukhari ya tabbatar da ruwayar ingantacciya ce. An gane ko? Malaman hadisi sun bibiyi hanyoyin hadisin sun tabbatar da ingancinta. Babu hujja ga Imamu Muslim game da shafe lafazin thumma tawadda ila kulli salatin. Dan haka daga nan za mu gane duk macen da take jinin al'ada, an gane ko, duk macen da take jinin cuta, to wajibi ne akan ta duk lokacin da za ta yi sallah ta sake alwala. Duk lokacin da za ta yi sallah ta me? Sake alwala. To daga nan ne za mu gane hikimar da ta sa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin a wannan babin, domin hadisi ne da ya fi munasaba da wani babi, littafin haiza. Ba shi da munasaba da nawaqidul wudu a kan kansa. To amma wannan lafazin da Muslim ya goge thumma tawadda ila kulli salatin, duk sallar da zaki sake alwala, shi yake da munasaba da kitabul wudu. Kawo shi da Ibn Hajar ya a nan hujja ce mai ƙarfi akan me, duk da yake ba za mu ce ra'ayinsa ba ne ba, amma domin yakan kawo hadisai ne da suke hujjojin kowane ɓangare. Da haka ya yi iktifa'i da ruwayar Muslim din wanda ya ambata thumma salli, an gane, sana ya biyo ya ce walil Bukhari thumma tawadda ila kulli salatin wa ashara Muslimun ila annahu hadhafaha amdan. Kaga bai hukunci ba, kamar dai mu dai mun rajjaha cewa wannan ruwayar da Bukhari ya tabbatar tabbatacciya ce. Duk mace mai jinin al'ada wajibi ne ta sake alwala yayin kowace sallah. Da haka da za a tambaye ka abubuwan da suke kare alwala, daga ciki zaka ambato me? Jinin cuta. Barakallahu fikum. Jinin cuta yana cikin nawaqidul wudu, ta yanda kowane lokaci mace in za ta yi sallah sai ta sake alwala. To bari mu je hadisi na gaba. Allah ya masa rahama ya ce wa an Ali, ƙarfe nawa yanzu? Mu duba lokaci. Lokacin sallah yayi? To bari mu karasa wannan hadisin. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, an karbo daga Ali bin Abi Talib, Allah ya yarda da shi, kala ya ce kuntu, na kasance, rajulan, ni mutum ne, mazza'an, mai yawan fitar da mazi. Siga ce mubalagha, fa'alun ne daga almadhiyu. Ni mutum ne mai yawan fitar da mazi.
Wannan ɗabi'ar balagaggun mutane ce. Galibi saurayi yana cikin tashan balaga, to yakan yi mazi hakan nan ba ma tare da sha'awa ba, sai ji wani abu yana zuba a cinyarsa, ko in ya kalli mace ji sha'awa, ko in aka yi wani zance ko wani abu makamancin haka. To haka har masu auren, akwai wanda yake da ƙarfin sha'awa duk da yana da aure, musamman farko farkon aure, kafin ya daɗe da yin auren ya hayyafa ko. To galibi matasa daidai lokacin da ƙuruciya sukan yi irin wannan zub da mazi ɗin. To sai da Ali ce ni ma ina cikin waɗannan mutanen masu yawan fitar da mazi. Fa amartu al-Miqdad an yas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace sai na umarci Miqdad dan Aswad ya je ya tambayi manzon Allah. Fa sa'alahu, ya tambayi annabi game da hukuncinsa. Fa qala fihi al-wudu, sai ya ce alwala ce a cikin sa, ma'ana ya je ya saki alwala. Eh, alwala ta wajaba kansa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wal lafdhu lil Bukhari, wannan lafazin Bukhari ne. To saboda haka a nan za mu fa'idantu da cewa me mazi yana cikin nawaqidul wudu, tunda annabi ta yi fihi wudu. To a nan za mu ƙara samun wata fa'idar, shine ladabi. Ladabi tare da sarkai. Muna cikin wani zamani a yanzu da aka cirewa mutane kunyar surukansu, bal ma har da kunyar iyaye.